Shi auren an ce dole ne ko kuma wani abu ne da ya zama kawai abin da aka halitto mu duniya yi kenan? Ai aure, ai aure, ai aure, ai aure. Akwai mutane da yawa da wannan ba shi ba ne a gabansu. Akwai mutane da yawa da kuma suna so Allah bai yi ba. Akwai mutane da yawa da kuma da suna so da ba sa so sai sun yi. Wannan sometimes idan ina magana sai in ta tuno abubuwa da dama da nake so na yi magana a kansu. Eh, of course ibada ne, amma kuma ba a ce dole ba ai. Ba a ce wai dolen dole sai ka yi ba. Idan ka san za ka iya riƙe kanka, za ka iya ibadanka, ka yi sallolinka, ka yi duk abin da Ubangiji ya ce, shi kenan. Ba a rubuta an ce dole sai ka yi aure ba. So mai tambaya na, wannan bana tunanin business ɗin kowa ne ma a duniyan nan. Ba na family na ba ne, balle ma wani na waje. Yau idan na tashi na ce ai kai ba ma zan yi auren nan ba ma. It's simple. Shi kenan, kaga ba mai sani, ba mai hana ni. So I don't get why, especially a arewacinmu na Nigeria, kawai ba wani abin da yawancin mutane suka sani sai kawai aure, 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 aure. And to be honest, this is a really good topic ma actually. Idan kuka zauna kuka duba kuka gani, yawanci su mutanen da suka yi auren ba ma daɗin auren suke ji ba. Ni personally na san mutane da yawa da suke ma da na sanin yin auren. Saboda especially ma a ce ma ga mata, meye ne auren ma, me mata ke benefiting akan auren entirely, gaba ɗaya? Na so ba yanzu ne ma zan yi maganar ba, but still zan yi shi nan gaba, amma yanzu tunda ina mood ɗin zan yi magana meye ne yake, me mata ke benefiting akan aure, you know? Na farko dai, idan mutum ya zauna ya duba ya gani, let's say, okay, in kin yi aure wasu za su ce a'a, sai kin canza sunanki ya koma na mijinki, wasu kuma ba su damu ba. So kin yi aure, before ki yi aure, maybe you're a doctor, lawyer, waye, ko ma menene kike yi, you are your own person. But da zaran kin yi aure, shikenan, abubuwan da kika daɗe kina building ma kanki, ma rayuwanki, ya zama kaman ya tsaya cak. Identity ɗinki ma for wasu shikenan, like babu shi. A aje wannan a gefe, ka canza sunanka and everything, wannan ɗaya kenan, ya koma na namiji. Na biyu, maza da dama, maza da yawa suna yin auren ne ba wai ko don an ce a yi aure a raya sunna ba. Kawai gani suke yi, ai idan sun yi aure kawai sun sami 'yar aiki, sun sami mai dafa musu abinci, sun sami mai wanke musu kaya, sun sami wanda za ta zauna ta haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu. Kawai dai ke dai slave kawai. Maza da dama dalilan da yasa suke yin aure kenan. To a kan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? A kan me? So shi kanshi auren ma ba mata yake, mata ba sa ma wani benefiting da kan aure. Namijin dai dama shi ne da zai ce ai biyayya kaza kaza, sai na ce kar ki tashi, baki isa ki motsa ba, in na ce kar ki fita, baki isa ki fita ba, da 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 sauransu hakan nan. So tell me, me zai sa in dinga ɗokin wai in tashi wai na je in dan in yi aure?
Ba wani dalili da zai sa in ham shekara da shekaru kana gina kanka da sauransu, you have everything, and then kawai sai ka je sai ka shiga gidan wani da ba ka ma sanin wa ma kake aura. Mutum ne zai zo maka sim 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 kamar mutumin kirki. Da zarar ya aure ka, ya ajiye ka a gida, ya koma ya zama dama can, zai fara nuna halayensa da sauransu. Wasu ma har da doke-doke da waye da sauransu. To akan me point in yin auren? Ki je ma ki auren, sai ya zama na rayuwanki da kike yi kafin ki auren kin ma fi jin daɗi. Ki je ki auren, abinci ma ba zai baki ba. Akwai wanda suna da shi amma ba za su baki ba. Akwai kuma wanda ba su da shi, wannan wani abu ne wanda ba su da control over. Allah yana ba mu wanda ya ga dama ne. So ki je ki auren, ya zamana kin zama kamar kina prison. To me yasa mutum zai dinga wani ɗokin yin aure? For what? Ba wani dalili. So the earlier mutane suka gane, suka realizing cewa aure ba shi bane komai, the better for them. As for me, idan ina so in yi, zan yi. Idan ba na so in yi, ba zan yi ba. Period. You know? And yeah, na ga, there's a comment a nan gurin yanzu da that's saying many women are still in the dark. Of course, obviously, a lot of women, kuma ba laifinsu ba ne. Yanayin yadda mutum ya taso da environment ɗinka da ka taso ka ji maybe iyaye da kakanni da sauransu, kawai ana maganan ai kawai ba wani abin da ya fi aure, ba wani abin da ya kai aure. So dole za ka taso da wannan abin a kanka na cewa aure shine komai, while in reality mace ma wahala ne, wahala. Wani ma sai ya zo ya tattafkanki da duka baki tashi kin mai abinci da wuri ba. Wani sai ya ce tafi na sake ki saboda baki gaishe shi da kyau ba. Wani sai ya ce yau ba zan baki abinci ba saboda kin ɓata min rai. In ba prison ba, aure haka ya kamata ya zama? Ba haka aure ya kamata ya zama ba, you know? And then kuma ga wani yana cewa, Miss Nafisa, the benefit of getting off. Ban ma gane turancin nan ba, bari dai in karanta in gane meye ne yake faɗa. Is you will get children even when you dead, your children, da, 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 whatever. Okay, so you're trying to say the benefit of getting married is so I can have children, and then when I die, my kids will pray for me. Okay, so kana tunanin cewa kawai, okay, so amfanin auren kenan ka yi aure ka haifi ɗa saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunarsu, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada har su ma su mutu za su ci gaba da min addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse ba ne, ba reason ba ne. In mutum yana so ya yi aure, Kai aurenka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba. Kamar yaya? Baka da tabbacin cewa ma, me zan ce ne ma? Babu certainty, babu. So, ku aje wannan a gefe. Magana ta gaskiya. This is also the word of the prophet. This is why we have faith. Obviously, we have faith. I have faith. But ba maganan faith ake yi a nan gurin ba. The word of the prophet, but then yet, still ba a ce dole ba ne. A lot of you kawai you just sit down and just kawai in kun ji ana faɗa kawai, mutane sai su ta bi su ma. Ai kawai, kawai ai an ce ai da waye da sauransu. The fact still remains ba dole ba ne. You don't have to if you don't want to. Yeah. And again, kuma yeah, ga wani comment nan, mentality ɗin kenan dama, that a lot of people have towards children. Oh, ai kawai, I want to give birth to children so that if I die, they pray for me, ko kuma if I'm old, I have someone to take care of me, blah, blah, blah. Babu certainty na cewa abin da ka haifa shi, abin da kake so shi za su yi maka.